Malam Babba ya tashi tun daga hannun babansa Shehu Malam Hidiru, tun a nan ma fara karatu da ƙuruciya, suna zaune da shi a Katsina, har ma ya himmantu ya kawo shi Kano karatu na Alƙur'ani, inda ya kawo shi nan cikin lungun wato ainihin dandali nan, inda aka kawo shi gurin wani babban malami. Wannan malamin amini ne sosai ga ainihin kakansu, kuma masanin Alƙur'ani, shine ake kiransa Malam Abba Ɗan Fanna. A nan ya zo aka kawo shi nan karatu, ya kawo shi wajensa ya karatu Alƙur'ani, kuma duk abin da ya yi a nan kuma ya zauna tare da shi a nan yake a wajensa, har kuma a nan ne a wannan rayuwa aka shagala bayan hidima Alƙur'ani da samun Ƙur'ani da kyautata shi da sauransu da kuma ilimai, aka shagala kuma da malamai na ilimin addini, kuma zunzurutun manyan malaman da su ma waɗannan malaman abin da ya shafi harkar addini kusan malaman ma malamin ne, kamar irin su Shehu Malam Salga wajen ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu, wanda dama shi Malam Salga shi ma cikakken ɗan gidan masanawa ne ta ɓangaren ma ilimi, tunda shi ma Malam Salga kakan su malam ɗin nan na farkon nan, shi Malam Abubakar, shi ne malaminsa da ya raine shi, wannan a hannunsa ya samu dukkanin abubuwa. Amma Malam Salga yakan ce babu wani malamin da ya samu amfanuwa da shi a rayuwa ta ilimin addini kamar Shehu Malam Abubakar, wanda ya haifi Malam Hidiru. Saboda haka malam sai zama mutamadinsa a wajen ɓangaren ilimin fiƙihu da kuma shehinta riƙo na shehinsa Malam Salga ne. Daga cikin malamansa na ɓangaren riƙo da sufanci da ɗariƙa akwai babban malami wanda yake mai riƙe da tutar sufanci da ɗariƙa a nan nahiyar a lokacin, shine Shehu Malam Abubakar ɗan Malam Abdullahi, wanda ake kiransa da Mijin Yawa, a Baƙin Ruwa yake. Wanda mafi yawan shehunanmu duka wajen abin da ya shafi sufanci da ɗariƙa duka suna daga cikin wanda suka sha daga wajensa. To malam ma yana daga cikin manyan makusantansa wanda suke ainihin sun sha daga gare shi na abin da ya shafi ɗariƙa da kuma harkar sufanci. Alaƙa ko ta irin kusanci na almajirantaka da Malam Salga da shi Malam Babba, alaƙa ce mai ƙarfi, wanda shi ne sakatarensa na rubuce-rubuce. Malam ya yi wasiƙa ko malam zai yi wasiƙa ko talifi ko ijaza ko meye, kowa ya sani rubutun malam ƙaramin malam namu shine sakatarensa. Akwai alaƙa sosai. Wannan akwai, kamar yadda na gaya ma tun farko ma kaji, akwai alaƙa ta gida tuntuni. Wannan kuma shi ma Malam Salga yana da auratayya tsakanin can gidan nan na wato ainihin wannan mamansa ma ta fito ita ma daga can. Akwai dai alaƙa mai ƙarfi bayan malanta ta zumunci. Alhamdulillah, mu za mu iya cewa mutafannini ne, don babu wani fagen da za mu ce mun ga rauni a cikinsa. Ko ina za ka ga malam ya gamsar da masu karatu da kuma abin da ya shafi haka. Amma dai na san dai in za mu ce da wani abin, ni dai da abin da bisa fahimta ta, tun da mu yara ne muka zo daga baya, idan da akwai abin da zan iya fahimtar fice nasa, wato a ɓangaren kusan zan iya ba shi namba akan abubuwa guda uku. Na farko, abin da ya shafi Ƙur'ani, dama shi hidimarsa kenan, Alƙur'ani ne, babu kace na ce. Kowa ya san malam namu ya shahara da Ƙur'ani da koyarwa tun da ƙuruciya har tsufa ana hidimar Ƙur'ani. Mafi yawan mutane da suke garin nan da kuma loko nahiyar mu manya, za ka ga dattijai duk dai gidanmu suka yi karatun Ƙur'ani, sauka da haddacewa komai, kuma iya rayuwarsa kullum cikin Ƙur'ani yake. To abin da ya shafi Ƙur'ani wannan kowa ya sani, ba wata magana ana. Abin da ya shafi ilimi na wato ainihin sufanci Da Tahzibul Qulubi, saita bayi zuwa ga Allah, da kuma abin da ya shafi ilimai na ɗariƙan mu. To wannan kaga na tabbatar Malam Babba yana da wato ƙirji mai faɗi a nan, saboda kullum a cikin aikin da ake kenan, koyarwarsa da koyon da ake daga gurinsu duk irin wannan ne. Kuma waɗanda aka shayar da haka sun nuna mana haka. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi ilimi na luga na Arabiya, to yana da dogon hannu a ciki sosai. Abin da ya sa na kawo waɗannan guda biyun, da Arabiya da kuma sufanci, ni na ga rubuce-rubucensa a kan Arabiya, duk da dai ba mu fitar da su an buga su ba, bai yi izinin haka ba, amma mahaɗuɗai ne, suna nan hannun magada, wasu kuma suna hannunmu. Kamar a sufanci ya yi sharhin littafin Alfiyatu Tasawuf na Muhammad al-Mustapha al-Bakari, baiti 1000 ne, amma akwai ɗuraru da yi mata wanda yake cikakke, an yi abubuwa sosai. Wannan na yi ƙoƙarin yi mata sharhi ma daga baya, da wannan na itimadi na dogara na yi sharhin littafin wannan ya ci sifilai. Wannan Malam Babba ne ya haska kuma ya yi mata sharhi gamsasshe wajizi. Sannan akwai Bulgatul Murid Muwaffaqi Mushtahal Murid, littafi ne na sufanci wanda shi ma muna da shi, mun tabbatar ya yi masa sharhi ya yi. Amma duk irin waɗannan abubuwan shi kawai tsananin humuli da abin nan shi kawai mu amfana, mu dai gashi nan muna. Kaga cewa wanda ya doshi alfiyar sufanci ya mata sharhi da kuma wannan littafin wato Bulgatul Muridi wa Mushtahal Muwaffaq Sa'idi, sunan littafin na wani bawan Allah Sufiya, ya masu sharhi ne na ina ganin to wannan yi wannan a ɓangaren na ai yana da hannu. A Larabci kuma dalilin da yasa na ce maka Malam Babba yana da ƙirji mai faɗi, yadda muke gani da yadda muke karatu muke jin Larabcin. Sannan kuma in an ce ɓangaren nahawu da tasarifi, in aka ce maka littafin da Imamul Fanni ya rubuta shine Alfiyatu bin Malik, to ni na gani rubutun Malam Babba da ya mata sharhi da hannu ya kuma tabbatar, muka tabbatar tana nan. Sannan ya yi wa Farida alfiyar Imamu Suyuti da shi ma akan nahawu ne da tasarifi, ya yi masa rubutu sosai a kai. Dukkaninsu mahaɗu ɗaya ne suna nan. Hakan na gani na zan iya cewa a ɓangaren mafa abin da za mu iya cewa ya fita sosai a kai shine maganar abin da ya shafi luga. Dama lugogi, littattafai na luga kamar yadda yake ta muke karantawa gurinsa da sauransu muke ji, kuma da almajiran da suka dinga abin a wajensa, kuma za ka san cewar wajen abin da ya shafi lugar Larabci na littattafan luga irin masu wahalar nan, irin na yabon Annabi, duka ana ta za ka ga muna abin nan ɗin a wajen. Saboda haka a ɓangaren luga wa'annan da sauran dai abubuwa na fiƙihu da fiƙihu, domin kasancewarsa gaban Malam Salga a ɓangaren abin da ya shafi addini da karatu, aka ce fiƙihu to an gama. Eh, Malam Babba bai yarda da a zauna babu sana'a ba, wanda duk ya zauna da shi ya san haka. Malam Babba ya yi noma, Malam Babba kuma ya yi sana'a. Ni da wayona na san ana yi odar huluna daga Maiduguri ne, daga Shiwari, ana kawo wa Malam Babba yana saye kuma yana bayarwa, ana sayarwa kuma ana kawo masa income. Bai zauna haka, bai yarda da zama haka ba. Wasu lokuta kuma da yawa akwai sannan Malam Babba kan yi odar littattafai. Haka su ma kuma za ka ga an sayar da su, kuma za ka ga ana samu. Dama ba a yadda ba yadda a zauna haka, ko almajirai kowa sai ya yi da ko yankan farce za ka je sai ka shi muke ta koyi da shi. Ba wani wanda yake zaman siddan kana sauraron wani abu daga wajen wani Allah. Malam Babba bai yi wannan ba a rayuwarsa. Wannan su na sani, ta iya yiwuwa ma akwai waɗansu abubuwa da ya yi, tun da ni ne ɗan ƙarami, kaga zai iya yiwuwa ban san wasu abubuwa ba.
Amma na san na noma, kuma noman nan da yake ta ciyarwa ce. Yauwa, har ya zamanto in an yi noma ma an kawo, za ka ga wani lokacin tun ma suna zangarniya za a raba, wani lokacin za a sussuke a gyara kuma, amma a ba bayin Allah da ciyarwa. Saboda akwai yana da yawan ciyarwa da bayarwa. Wani lokutan an yi noma ma a inda aka yi a can za a raba. Amma dai yana kulawa da yin noma. Ina ganin dan neman lada ne. Wannan to shine abin da zan iya cewa na sani dangane da wato abin da ya shafi wato ainihin takassubanci nasa. Suna da yawa sun tafi ga Allah mafi yawansu, amma ba za mu iya mancewa da su ba. Kuma waɗanda mu muka riska ko muka sani, waɗansu kafin ma mu duk sun nisa, amma mafi yawa nahiya garuruwa daban-daban, kowane gari za ka ga indai malam yana da almajirai, to akwai jagorori waɗanda suke sha daga gare shi shi. Sannan kuma babban dai a zaune a mazauni da ake tare da su musamman a gida akwai su. Musamman zai baka abin sha'awa, babban almajiri nasa wanda shi a gida ya rayu tare da shi, shine limamin zawiya ma, shi sarkinsa ne. Bayan ba malam babba mu duka muna hannunsa, shine ya zama shehinmu bayan shi shehi. Shine wato Shehu Malam Abubakar Yahaya, wanda yake siriki ne ma na malam babba, babbar yayanmu ita ce matarsa, da kuma sauran 'ya'ya da zuriyoyi da tsakani da yawa. Shine halifa ma nasa na farko bayan wafatinsa. Daga nan kuma sai sauran yayyenmu suka dinga bayan ya shuɗe kuma yayyenmu ɗaya bayan ɗaya ga su kowanne babba ana bin sa yana zama jagora. Haka aka yi rayuwar. Sannan daga cikin akwai su malam irin su Malam Habibu, Malam Habibu Muhammad daga Kiru, irin su Malam Junaidu Muhammad daga Kebbi, irin su Shehu Malam Hamza, irin su malamai dai daban-daban, kowanne ya tsaya iya ƙoƙari a cikin hidima ta addini. Kuma a kowane nahiya da suke suna da yawa suna ta ƙoƙari akan harkar abin da suka koya daga gare shi.